Shugaban ƙasar Benin, Patrice Talon, ya bayyana cewa yana buƙatar shiga wannan sabuwar ƙungiya ta AES, Alliance des États Sahel. Wannan shugaban na Benin ya bayyana haka ne a wani labari da ya gabatar a wani zama da aka gabatar a cikin ƙasar ta Benin a yau da maraice. Wannan magana tashi ta tayar da hazo a kafafen sada zumunta, inda ta ba al'umma duniya mamaki da kuma ƙullace-ƙullace da lissafi a cikin zukatansu. Al'umma da yawa sun bayyana wannan kalaman nashi a matsayin diba da ya yi na wannan ƙungiya za ta iya wayar gari a makoma mai kyau. Wasu kuma sun bayyana da cewa wannan furici nashi da ya yi wani furici ne na zagon ƙasa wanda Turawa da kuma wannan ƙungiya da ta ƙware wajen zagon ƙasa ta ECOWAS take yi. Inda tuni masu lissafi da sharhi a kalamai suka ce lallai wannan mutumin ya yi diba ne da yadda ƙasashen guda uku suka haɗe kansu kuma suke ƙoƙarin cimma nasarori wanda za su amfane su, su amfani al'ummar ƙasashen nasu guda biyu, guda uku, wato ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso. Tun a watan da ya gabata ne wannan ƙungiya ta ƙullu ta kuma, ko kuma mu ce muku ta buɗu. A halin yanzu kuma ƙungiya ce wadda take da tsare-tsare da dama wanda kuma ake kyautata mata zato za ta waye gari a babbar ƙungiya wadda za ta ba ma duniya mamaki, inda tuni ma wasu masu lissafi suka ce nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a nemi tarihin ECOWAS ɗin a rasa, domin wannan sabuwar ƙungiya ta shafe ta. Ya ci gaba da cewa wannan ƙasashe guda uku ƙasashe ne aminanmu, kuma za su saurare mu da muradinmu, kuma za su sanya mu cikin wannan sabuwar ƙungiyar tasu, domin yadda ake tare a ƙasashen tare a maƙwabtaka da kuma abubuwa masu muhimmanci wanda ƙasashen guda uku suke tarayya. Ya ci gaba da cewa muna jira ko kuma za mu yi ƙoƙarin ganin mun daidaita alaƙar mu da sauran ƙasashen kamar yadda take a baya. Duba da yadda yanzu ƙasashen guda uku alaƙar su take taɓarɓarewa da sauran mambobin ECOWAS wanda suke cikin ƙungiyar nan ta CEDEAO. Shugaban ya bayyana haka a
Shugaban Patrice ya ci gaba da cewa yana da kyau a gaggauta dawo da alaƙar ƙasashen guda biyu, wato Nijar da Benin, kasancewar ƙasashe ne guda biyu maƙwabta wanda suke da dangantaka da alaƙa mai ƙarfi da matuƙar amfani a tsakaninsu. Ya ce abu ne mafi dacewa da kuma na farin ciki wanda zai kawo mu ci gaba mu dawo da alaƙar mu kamar yadda take a baya. Shugaban yana cewa abu ne wanda bai kamata ba a ce ƙasashe wanda suke maƙwabtaka kamar Nijar da Benin akwai alaƙa wadda suke amfanuwa tsakanin sunansu. Ya ce amma a waye gari a ce a yanzu wannan alaƙa ta rugushe ko kuma ta rushe ta lalace. Ya ce abu ne wanda ba zai daɗin shi ba kuma ba zai amfanar da abubuwa mai mahimmanci ba zuwa nan gaba. Ya ce akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an zamana an tattauna, domin akwai lokacin nazari da tunani da kuma lissafi. A yanzu lokaci ne wanda ya kamata a zamana a yi lissafi da nazari domin samar da mafita wadda za ta amfane mu, ta amfani 'yan ƙasar gabaki ɗaya. Wannan labari yana zuwa muku ne daga tashar nan taku Niger Zinder TV Bentcat, tashar da ta ƙware wajen kawo muku abubuwan da suke faruwa tsakanin Nijar da sauran ƙasashe maƙwabta.